بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي أحيا قلوب المتقين ونورها وألهمها وأدبها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وفي السنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى، ومن تركها فقد هبط في ظلمات الليل إذا يغشى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan ƙara jaddada godiya da yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala da yin salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbai, ‘yan uwa ahli sunna da muka isko a wannan gari mai tarihi mai albarka, a wannan garin Wurno, munasabar ta ‘yan uwa murna da ni'ima da Allah ya musu na yin aure akan tsari koyarwa ta sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu ne muku sallama ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Muna addu'a amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah, muna roƙo matsalolin mu ka magance mana. Allah, ka magance mana matsalolin mu. A yan uwa masu albarka, ga mu mun tattaru a wannan maraiciya don mu ga juna, mu wa juna tunatarwa ga abin da zai amfanar da mu gaba ɗaya. Sanadiyar wa'annan aurarrakin da aka yi, to na farko za mu yi abin da sunna ta tabbatar, dan mun yi na biyu, mun yi na farko walima, mun ci walima, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kuma nasihohi suka rage, to za mu yi addu'a wa'annan amarmakin Allah ya sa musu albarka, Allah ya ba su zama lahiya, Allah ya ba da zuriya ɗayyiba, kuma Allah ya wasa'a ya raba su da talauci. ‘Yan uwa masu albarka, sai a yi haƙuri, an yi latti, ga kuma malamai baya, ƙila ba zan wuce minti 5 ba ko abin da ya kama da wannan. Amma dai na kalli mai yawa huskokin da nake gani ire-ire na ne matasa, da kuma ya kamata mu yi magana kan matasa. Kun san su matasa su ne al'umma. Duk garin da adda matasa na ƙwarai, to garin ya ci gaba. Duk garin da an kai rashin sa'a ya samu matasa malalata, to gari ya lalace. Don haka matasa ku sani, tun warkon addini ta nan matasa ne suke riƙe da kambin. Shi matashi ɗan a mutu ne, ga ƙarhi, ga kurciya, bai tunanin komi. A'a, shi ya yi son ina bala'in ma ya tunkare shi. Shi ko wanda adda cijo sai ya kalli akwai yan diya, in na faɗi gidan ga akwai matsala. A shi matashi bai wannan tunani. Shi yasa shi ya an ce ba a shiga, ce wallahi sai an shiga. To matasa yanzu abin da muka so, shi yasa idan matasa suka zan ahli sunna, suka zan masu ilimi, suka yi tsaye, to gari zai kyawu. Kwatta so zai bi sawun su ne, kwatta so zai bi sawun su ne. Shi yasa ka gani ko a gida idan an ka samu matashi guda zan na ƙwarai, to duk waɗanda za su biyowa ba mahiwa za su yi ta kwaikwayon shi, za su yi ta kwaikwayon shi ne. Don haka ya ku matasa, ku sani cewa da za ka bibi ƙur'ani za ka ga ƙissoshi da dama suna faɗa maka, ƙur'ani lalabarta maka matasa su ne suke ɗauke da wannan kambi na talla addini da riƙewa da aiki da shi.
To za ka ga yau in an yi rashin sa'a, ka ga matashin da ya kamata al'umma ta amfana da shi ya zan dan ƙwaya, ya zan dan wiwi, ya zan dan tatalin. Bai amfani baba ne ba, bai amfani al'umma shi su ba, bai amfani garinsu ba, local government ɗinsu ba ta amfana da shi ba, jihar su ba ta amfana da shi ba, bale ma a ce ƙasar su ta amfana, bale ma a ce amfani ne ya fita daga ƙasar su, ya lalace, ya zan tambaɗaɗɗe, sai ɓira yana faɗuwa, bai nan bai nan. Saboda me? Ya saki ginshiƙan da ya kamata su gina rayuwa ta yi zan na ƙwarai. Ya za a yi a samu matashi na ƙwarai? Na farko, dole ne matashi ya tashi ya yaƙi jahilcin da aka tattare da shi. Dole ne. Kada ka taɓa ganin cewa akwai wani abu da za ka iya zuwa ka nema wanda ya yi muhimmanci bisa ga ilimi. Babu shi. Ilimi shine hitila da yake yada maka hanyar da za ka bi ka aza ƙafarka ka kafa ta kuma ta kahu. Duk ni'imar da ka samu, idan babu ilimi to za ta samu felwa. Akwai cikin wannan ni'ima, akwai felwa cikinta. Duk darajar da aka son ka ɗauka, to ka bi hanya ta ilimi, sai Allah ya baka wannan darajar. Saboda shi in an samu bai tahiya ce. Ko nan garin Wurno, ka taɓa ganin malamin da yau aka wayi gari an ce yau bai san ko Fatiha ba? A ce shekara 10 sun kauce duk Wurno babu malami iri ne, amma yanzu wallahi malam ko ba sun bai sani ba. Ka taɓa ji? Amma da Allah, garin Wurno ba a taɓa mai kuɗin da yanzu bai da kuɗi ba? Eh, an taɓa ko ba taɓa ba? To ka in kawo muku shi mulki gaban zana. Eh, dan tenuwa na ma. Ko da shekara nawa? Ko da shekara nawa? 8. Nawa yanzu an kai ciyamomi nawa an kai yau babu su? Amma malaman ku tun tale-tale suna nan, sai dai mutum ya mutu da abi ne. Kuma in ya mutu ya tafi, kuma abin da ya dasa ana na ana yi. Ina fatar an gane. Ashe kai matashi, ka yi ƙoƙari ka zan mai neman ilimi, kuma wurin neman ilimin nan ka kahe ka cije, kuma ka nemi ilimi inda ya kamata. Kakka nemi ilimi na kama kama da zai aza ka ga sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kakka nemi ilimin da zai sa kai ta jayayya da karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka yi karatu ga mutane ahli sunna masu aza ka ga magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu tawili, babu inkari, babu lalatawa. Dan haka na farko, matashi, ka zan mai ilimi. Kana son ɗaukaka, kana son ka zan mai daraja cikin al'umma, mai kima, in za a bu ga ka da shekaru yan ƙanana amma ka zan babban mutum, ga ka da shekaru yan ƙanana, cikin uwayenka, cikin kakanninka suna mutunta ka, suna darajanta ka, to nemi ilimi. Allah subhanahu wataala ya ba mu gajeruwar kusa a cikin Suratu Baqara, wanda a wannan wurin ɗaya ya kamata da ni da kai matashi mu gane ina mahita. Ina mahita? Mahita mu nemi ilimi. Allah subhanahu wataala sanda ya halicci Annabi Adam alaihi salam, ai mala'iku kowa ya san matsayin mala'iku. Kowa ya san me? Kowa ya san matsayin mala'iku. Allah ya yi musu kirari wurare da dama cikin Alkur'ani. Allah ramu, duk inda ka ga dama, duk inda ka saya musu kirari, to duk abin da ya yi maka sauƙi. Ko sai an ba sai an a dan yada, to dawo na muhara kusa kusa. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijara.
أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Sai dai. Yabo na farko. Ya yi Allah rama. Mahallin shahid, la ya asuna Allah. Allah ce ba su saba mai. Na akwai wanda bai saba ma Allah? Yanzu Allah ya yabe kai ce ba ka saba mai, ai ka kai giredi. Yanzu mun yadda mala'iku giredi ne, Allah ce ba su saba mai. Ba su saba mai. Na biyu ya ce wa yaf'aluna ma yu'maru, duk abin da Allah ce shi na za a aikata. Babu jijjigawa, babu bashin rai, babu jabar, babu tangadi, babu makarkata.
Yadda ya ce na haka za a yi. Wannan yabo ne ko ba yabo bane? Matsayi ne a wurin Allah ko ba matsayi bane? Ko mata gare ka wadda ta yi ma da'a, ta yi tausaya ma, duk abin da ka ce Allah ya kaka ganin ta a zuciyarka, sai ka je sai ai kurjin zuciya ta nan ba a taba ta. Hajiya ko taba ta, billahi allazi la ilaha illa huwa, mace kware ta kirki ba taba saba min ba, kai ta bala'i. Amma akwai da roƙon Allah ma kai ko mutuwa kai kana cewa wai Allah na gode ma, saboda bala'i ta sa ka musiba kuma ba ta sakuwa, kuma ba ta mi, wallahi ba ta sakuwa malam. Allah ka gafarta muna. Wa yaf'aluna ma yu'maru. Wani wuri Allah ke cewa la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna. To ya Allah ramma, Allah ya saka maka da alkhairi. Lokaci la ilaha illallah. Wani wuri Allah ce ba su rigaya Allah duk abin da ba su yin wani abu kamin Allah ya ce, ba su yin komi sai Allah ya ce. Wannan yabo ne ko ba yabo bane? To yana kawo gaban nika son in shiga inda nika son in shiga, malam ya ce ne lokaci. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.
Shugaba zo yi magana. Shugaba zo yi magana.
Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.